Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Bidin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ranar dai Uncle ya ci girkin Amatullah yana ta mata santi. Ita ko sai daɗi take ji tana dariya. Daga Fatima har Anisa babu wanda ya tanka. Yara kuwa suna taya abbansu ne. Yau ma a ɗakinta ya kwana. Ta sha kunya kamar jiya, ko ma na ce fiye da jiya. Don yau kam Uncle kasa barinta ya har da 'yan wasanni. Wanda ganin ta tsorata ya ƙyale ta, daga baya suka sha barcinsu. Duk da ya riga ta barci, ita tsoro ne ya hana ta sai da ta ji ya yi. 5 days ago. Kwanakin Amatullah 6 kenan da karɓar miji. A kwana 6n nan ba a maganar shaƙuwarsu. Don ko yaya dai ta saki jiki da shi. Dama kuma hakan shi ne fatan uncle ɗin. Ga shi kuma gobe Fatima uwar gida za ta karɓe shi ko Anisa. Duk kuma sai Amatullah ta ji babu daɗi. Ko ba komai ta saba da kwanciyar da suke yi tare a gado ɗaya. Da daddare suna kwance barci suke yi hankali kwance. Amatullah na jikin uncle ta dabaibaye shi kamar za ta shige jikinsa. Bugun ƙofa ne ya farkar da uncle. Ga Amatullah kam hakan ba mai sauƙi ba ne ba, saboda shegen nauyin barcinta. Da ƙyar ya zame Amatullah a jikinsa ya tashi gabansa na faɗuwa. Tabbas ya san babu lafiya, ya kuma fi kawo hakan ga Fatima. Ilai kuwa yana buɗewa ya ci karo da Anisa, wadda take a rikice, sai yarfa hannaye take tana Safa da Marwa. Yana buɗe ƙofar ta yo kansa. "Dear, umman yara ce babu lafiya. Ina kyautata zaton ko naƙuda ce wallahi." Abin da ya faru shi ne, tun farkon dare bayan uncle ya shiga sun yi sallama, take jin babu daɗi da jin alamomin ciwo. Amma har ya fita ba ta iya faɗa masa ba don kar ya tashi hankalinsa. Sai ma Allah ya kawo barci ya fige ta da wuri. A cikin barcin ta farka da matsanancin ciwo. Cikin azaba ta ɗauko wayarta da nufin kiransa, sai dai ta kira har sau biyu bai ɗauka ba. Hakan ne ya sa ta maida akalar kiran ga Anisa. A rikice Anisa ta shigo wajenta. Ganin naƙuda ce ta ɗauke yaran ɗai-ɗai-ɗai ta maida ɓangarenta. Shi ne ta je ta tado uncle bayan ita ma ta kira sa bai ɗaga ba. Shi kuma ya danne wayar ne da fulo har ta shiga silent bai sani ba. Wannan ne ya sa bai ɗaga kiransu ba. Har rige-rigen shiga ɓangaren Fatima suke yi ita da shi. Zuwa sannan kuma Fatima naƙuda gadan-gadan. Anisa ta ce, "Dear, mu tafi asibiti mana." Nisa, kalli agogo fa, 2:41 AM. Akwai haɗari gaskiya. Mu dai ba ta taimako mu ga ko Allah zai sa mu dace ta haihu lafiya. Anisa ta yi na'am da hakan. Addu'a uncle ya fara tofa ma Fatima a ruwa, hannunsa riƙe da ɗankwalinta yana share mata gumi. Anisa kuma na taimaka mata da wasu dabarun. A wannan time ɗin ne kuma Amatullah ta farka a rikice saboda mafarkin Anty Fatima da ta yi tana kuka. Ta laluba babu uncle, ai babu shiri ta wantsalo daga gadon. Hijabi kawai ta ɗora a saman kayan barcinta ta fito. Tun daga falo ta fara jiyo nishin Fatima da maganar Anisa tana faɗin, "Daure umman yara, insha Allahu kin kusa." Wani nishi da Fatima ta saki ya saka Amatullah fashewa da kuka saboda tausayi. Sai kuma ta ɗan tsagaita ta ji kukan jariri ko murnar su uncle ɗin da haihuwar, amma sai ta ji tsit. Sai ma gauron numfashi da uncle ya saki tare da faɗin, "A'a dear, kar ka damu, tana numfashi. Na kula ta gaji ne kawai." Anisa ba ta kai ƙarshen zancen ba Fatima ta kuma yin wani nishi mai ƙarfi, sai ga jaririya a ƙasa tana wuntsul-wuntsul. A tare suka furta "Alhamdulillah." Amatullah ma ajiyar zuciya ta sauke tana dariya tana kuka. Uncle ya fito ɗaura ruwan da Anisa ta buƙata, ya ganta tsaye ta jingina da bango idonta a rufe. Ganin tana kuka da dariya sai ta bashi tausayi. Ya jawo hannunta ya rungume ta yana faɗin, "To kukan ya isa haka. Allah ya sauke ta lafiya. Yaushe ma kika tashi?" Tana share hawayenta ta ce, "Uncle, tun ɗazun ne." "To shiga ki taimaka wa Anisa. Ku gyara ta, bara na ɗora ruwan zafi." "To uncle." Tsaf Anisa da Amatullah suka yi ta hidimar taimakon Fatima. Anisa ta yi ma jinjira wanka, Amatullah ta gyara wajen, yayin da uncle ya taimaka wa matarsa shi kuma. Kafin safiya komai ya yi tsaf, ta sha tea ta kwanta ita da sangaɗeɗiyar jaririya. Allah ma ya taimaki Amatullah lecture biyu ne da ita, su ma duk na yamma ne. Da safe ma bayan sun yi sallar asuba ba su huta ba, sai da suka ga yara sun tafi makaranta. Uncle kam yana ɗakinsa yana ta barci tun da suka dawo sallah.
Ai yara na tafiya daga Amatullah har Anisa kowacce ta koma gado. Dama yara tea and bread suka ba su don neman sauƙi. Gidan ya yi tsit, mai jego ma barci take ta yi na ramuwar kusan kwanaki. Don tun da suka dawo ba za ta ce ga ran da ta samu isasshen barci ba. Kullum rabi. Ita dama ta fiye naƙudar tsaye, shi ya sa haihuwar takan zo mata da sauƙi. Kuma ran da ta tashi, sai kusan 9 uncle ya fara tashi. Shi ma yau dai kasuwan dama kawai zai je. Ya sha mamakin jin gidan tsit. Fatima ya fara leƙawa ya ga har lokacin barci take daga ita har jinjirar. Ya leƙa Anisa ita ma ta yi ɗaiɗai abinta a gado, ta danne Siddiƙa da ƙafa. Alamar ƙila barci ta so hana ta shi ya sa ta mata haka. Murmushi ya fito zuwa ɗakin Amatullah. Nan ma abin ya ba shi dariya yadda ta baje abinta tana shaƙar barci. Kansa ya girgiza kawai a ransa ya ce, lallai su mata an ji jiki yau. Kicin ya shiga abinsa, ya haɗa tea ya soya ƙwai uku ya ɗauki bread ya fito. Shi kam da yunwa ya tashi yau. Ko don jiya da ya sha ruwa bai wani ci abincin kirki ba, saboda zuwan Alhaji Sabi'u gidan. Bayan tafiyarsa kuma barci ya takura shi dole ya kwanta, ba tare da ya nemi abinci ba. Dole ya tashi da yunwa kuwa. Ga matan nasa yau kowacce ta ji jiki wajen karɓar haihuwa. A falon ƙasa ya zauna ya breakfast ɗinsa kafin ya tashi zuwa ɗakin Amatullah. Har yanzu barci da take ta yi. Waya ya ɗauko ya fito babban falo. Baban Fatima ya kira Kawu Yakubu ya gaida shi a ladabce kafin ya sanar masa an samu ƙaruwa. Kawu Yakubu ya masa barka da addu'a ga jaririya kafin su zo. Daga nan Anty Maijidda ya kira ita ma sai kuma Nazifa, don ba zai iya faɗa ma Innani ba. Baba kuma baya ma iya waya sosai saboda ba a jin maganarsa da kyau. Dandanan dangi aka ruɗe da farin ciki. Sai wajen ƙarfe 10 daga Anisa har Amatullah suka tashi. Haka ma mai jegon kanta. Shi ma hayaniyar su Nazifa ne ya tada su. Dandanan gida ya kacame da surutu saboda dangi da suka fara cika shi. Dole Uncle ya shiri ya bar musu gidan zuwa kasuwa. Can ɗin ma manyan kasuwar ya samu suka zauna meeting akan kafa ƙungiyar matasa. Dole ne kowanne abin alkhairi akwai ƙalubale a cikinsa. A tashin farko Uncle bai samu haɗin kan wasunsu ba, duk da dogon bayani da gamsarwar da ya musu. Wasu ma sai suka fara ɗauka siyasa yake son shiga kawai. Duk da ransa ya ɓaci haka ya danne ya samu mutane huɗu kacal a cikinsu da suka aminta da tafiyar tasu. Hakan ne kuma ya ɗan rage masa ɓacin ransa. Bayan sun kammala ya kira Alhaji Sabi'u ya labarta masa yadda suka yi. Hamdala Alhaji Sabi'u ya yi ya ce to ina ga zuwa yanzu sai mu zauna kuma mu tattauna kafin tsare-tsaren su ya biyo baya. Yanzun dai muna da manyan mutane kusan 10 kenan. Kuma kowannenmu babu matsalar rayuwar da za ta takura sa ya kasa fidda ɗan wani abu na taimako ko da 5K ne kacal a duk wata. Wannan gaskiya ne. Yauwa to sai mu zauna kenan a tattauna insha Allahu zan shigo wajen naka. Zuwa dare na yi barka. Daga nan sai mu tattauna. Babu damuwa Alhaji, na gode sosai, sai ka zo. Daga haka suka yanke wayar. Ba don Amatullah ta so ba ta je makaranta, ta sha tsokana wajen su Fa'iza. Wai ita ma insha Allahu baɗi yanzu ita ce za ta haihu. Ai ko ranar ma dai Zee ta sha harara kamar kullum da Amatullah ke mata. Ita ko Zee ba ta ma san Amatullah tana yi ba ma. Bayan an tashi suka ajiye magana akan ranar Asabar za su zo musu barka. Don kuwa Friday ba su da lecture ma ko ɗaya. Washegari kuma Anisa ta karɓi girki, Amatullah ta sha kallo. Kai ka ce Anisa za ta canza gidan ne saboda shirye-shiryen karɓar boss. Washegari ma Anisa na ta rawar ƙafa ko kunyar 'yan barka ba ta ji ma. Sai ma shi uncle ɗin take bari da kunyar. Su Fa'iza da suka zo barka suka ce kin ga yadda ake tattalin miji ai. Wallahi ki miƙe idan ma za ki miƙe. Yanzu dai mijin naku ne ku biyu tunda uwar gida tana jego. Nan fa suka shiga famfata da koya mata abubuwa. Su Goodness masu ido a buɗe kam ai salon yadda ake soyayya iri-iri suka shiga koya mata. Fa'iza ta saki baki tana sauraron ikon Allah ita da Amatullah. Duk da ta riga ta san yadda dama rayuwar ƙabilun take. Ba ruwansu iya shegen suke yi tun suna a waje. Sai ka ga ma yarinya ta baro ƙauyensu ta zo ta kama ɗaki a birni. Wai ta zo neman kuɗi, kuma ba za ta taɓa amsa sunan ita karuwa ba ce ba. Allah ya kyauta dai. Fa'iza kam girman Kano ce ba komai ta sani game da su ba sosai. Haka dai suka sha hirarsu suka tafi. Bayan Anisa ta gama kwanakinta Uncle ya dawo hannun Amatullah. Tabbas ya ga canji a wannan karon, don ta rage tsorata idan ya taɓa ta, kuma ta saki jiki da shi babu laifi. Duk da haka kuma bai nemi komai gare ta ba. Ya haɗiye kwaɗayinsa don ba ta lokaci duk da kuma a cikin muguwar zaƙuwa yake da son kasancewa da ita ɗin. Hakan ne ya saka Ama sakin jiki da shi sosai a ganinta ya bar ta ba yanzu ba.
Ƙila ma sai ta kammala karatunta. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, yau kam kwanan Fatima 6 da haihuwa, gobe ne sunan baby. A yau ɗin ne kuma uncle zai dawo hannun Amatullah bayan ya gama kwana 2 ga Anisa. Nazifa da ta dawo gidan tun haihuwar Fatima ta fahimci babu abin da ya shiga tsakanin Amatullah da yayansu. Hakan ne ya sa ta ƙudurin kafa musu tarko yau su dukansu. Ta samu Anty Maijidda ta sanar mata cewa su tafi plan B a kan Amatullah ɗin. Duk da bata fito fili ta sanar ma Anty Maijidda komai ba, amma ita ma ta daɗe da fahimtar Amatullah har yau bata san miji ba. Ko don yadda ba ta kishin matan yayansu sosai kamar yadda su suke kishi da ita. Da wuri ranar Anty Maijidda ta zo gidan saboda aiki ma. Faɗa muku yadda Anty Maijidda ta gyara Amatullah ranar ai ɓata lokaci ne kawai. Sai dai fa ina mai tabbatar muku yau uncle bai isa ya controlling ɗin kansa ba. Ga shi dama kwana 2n da ya yi a ɗakin Anisa ma tana off. Kusan 5 PM ta shiga kicin ɗinta domin yin girki. Kicin ɗin tsakar gidan su Anty Maijidda suna ta aikin abubuwan da za a yi na sunan gobe. Don haka ta nufi kicin ɗinta don yin girkin dare. Yau kuma ne rana ta farko da za ta yi girki a kicin ɗinta. Ta fiddo tukwane a kwali ta wanke da duk abin da ta san za ta buƙata. Kafin ta fara haɗa miyar agusi ɗinta da ta sha busasshen kifi, ga wadataccen naman tantakwashi. Tuni fa gida ya ɗauki ƙamshi, su Anty Maijidda sai faɗi suke, "Amatullah za ki kashe mu da ƙamshi." Ni ma dai Amatullah za ta kashe ni da kwaɗayi, Anty Maijidda. Ba ta san ma suna yi ba, aiki ya ɗauki hankalinta. Ta haɗa lemon kankanarta da ya sha madara da kayan ƙamshi. Ta feraye doya mai kyau ta ɗora. Har ga Allah ba za ta iya dakan sakwarar mutane kusan 15 ba. Don bayan su kansu da yara sun kai 10, ga kuma Anty Maijidda, Nazifa, sai yayyen mai jego biyu da ƙanwarta Zaliha. Ga Gwaggo Rakiya, ga kuma wata dattijuwa ƙanwar maman mai jegon. Kuma duk gidan za su kwana. Yayyen Fatima ne kawai ta san komin dare ƙila za su wuce. Nazifa Amatullah ta kira domin neman shawarar ya za ta yi. Dariya Nazifa ta yi tana faɗin, "Amma ke raguwa ce, kina nufin yaya kawai za ki ba sakwara? To ban yarda ba. Kai Anty Nazifa, ki tausaya min. Allah ba abu ne mai sauƙi ba dakan sakwara." To na tausaya miki 'yar uncle. Yanzun dai dafa doyar sai ki ɗiba iya wadda za ki daka masa. Ni kuma sai na kai sauran babban kicin a haɗu duka gaba ɗaya a daka. Yauwa Anty Nazifa, na gode, shi yasa nake son ki. Dariya suka yi gaba ɗaya, Nazifa ta fice. Zuwa magariba ta kammala komai, su ma su Nazifa sun daka wancan. Ta haɗa ma uncle abinsa, ta ɗauki tukunyar miyar duka ta kai ma Anty Maijidda. Abincin ta ɗauka ta kai samansa, ta kuma saka turare kamar yadda Anty Maijidda ta ce mata. Sai da ta ga komai ya yi daidai har ruwan wanka ta haɗa masa, don ta san yana gab da dawowa. Ta haɗa shi da zafi sosai yadda sanda zai dawo ya yi daidai wanka. Ɗakin da ta koma ta shirya ita ma, dama ta yi wankanta tun kan ta yi sallar magriba. Kwalliya ta yi mai sauƙi, ta yi ɗaurinta mai kyau yadda Fa'iza ta koya mata. Amatullah duk irin waɗannan abubuwan ba ta iya su ba, saboda ba ta da ƙawaye, ga kuma yanayin inda ta tashi. Bar ta dai da tsafta ga nutsuwa, amma irin ɗan iya yin nan na 'yan mata ba ta iya ba. Ƙamshi take tamkar ta yi ɓarin turare a jikinta. Ko dai mace ta ji ƙanshin nan nata sai ta firgita, balle kuma. Ana kuma idar da sallar isha'i uncle ya shigo gidan. Yara ne kawai a falon, don haka suka iso da gudu suna ihun murnar masa oyoyo. Rungume sai yana murnar ganin su shi ma har ma da yaran su Anty Maijidda. Zaliha da ke tare da yaran a falon don tana fashin sallah ta gaida shi. Cike da fara'a ya amsa yana faɗin, "Autar mama, kamar ki yi zaman ki tare da mu kawai." ‘Yar dariya ta tana faɗin, "Yaya ai kuma makaranta. Anya ko ba wayo ba ne?" Allah kuwa yaya, shi kenan to na yarda. Ya magana yana nufa hanyar ɓangaren Fatima. Bayan Sahib ya karɓi ledojin hannunsa ya nufi samansa da su. Ya iske su Anty Maijidda zaune a falon Fatima. Mariya na sallah ita da Gwaggo Rakiya. Risinawa ya gaida Inna Nafi da ke zaune tana ma jaririya wanka. Su Anty Maijidda suka gaida shi su ma ita da Anty Maimuna. Suna ta ɗaura kayan rabo. Anty Maimuna ta ce, "Yaya Muhammad, Fatima tana ciki fa." Murmushi ya nufi bedroom ɗin Fatima. Anty Mariya da ta idar ta kalli su Anty Maijidda tana murmushi. "Kai, ya Muhammad na burge ni saboda kunyarsa wallahi." Duk dariya suka yi. Anty Maijidda ta ce, "Kaɗan ma kika gani in dai ya Muhammad ne." A zaune ita da Fatima tana ware kayan fitar suna da ya musu su duka. Amma ita kala biyar, su kuma su Amatullah uku uku ita da Anisa. Murmushi suka yi ma juna kafin ya zauna kusa da ita ya rungume ta yana mata kisses zafafa a wuya. A hankali ya ce, "I miss you my sweetie."
Duk da ta ji daɗin maganarsa, hakan bai hana ta yin ‘yar dariya ba. Kai Nurina, har da zolaya abin? Kai da kake da sabuwar amarya fil a hannu. Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki yana shafar gemunsa da kuma manna mata wani kiss ɗin. Hmm, my tea, amarya daban ke daban ai. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. ‘Yar hira suka yi da tattaunawa game da sunan gobe. Ya kuma ba ta zaɓin sunan da take son a sa ma baby. Duk wanda ka saka ya yi, Nuri. Ni dai na baka zaɓi kamar koyaushe. Ya yi ɗan murmushi yana miƙewa, to shi kenan, Allah ya raya Aminatu. Ita ma murmushi ta yi ta ce, amin Nurina. Lallai Anty Mariya za ta ji daɗin wannan karamci, sunan iya babu zato. Bai ce komai ba ya fita yana dariya. Ya tarar Anisa da Nazifa da Amatullah ma sun zo falon. Nazifa ta gaida shi, Anisa ma da Amatullah suka masa sannu da zuwa. Fakar idon jama'a ya yi ya kashe ma Anisa ido ɗaya sannan ya fice. Ta yi murmushi kawai ta ci gaba da abin da take yi. Anty Maijidda ta kalli Amatullah, madam, a tashi ko? A kunyace Amatullah ta tashi ta fita, suka yi mata dariya banda Anisa da ta yi murmushin yaƙe kawai saboda kishi. Ga Amatullah ta saka hijabi kan kwalliyarta, babu mai cewa ga yanda take, sai uban ƙamshinta da ya baje falon. A hanyar ɓangarensa ta iske shi tsaye ya kama ƙarfen benen idonsa a ƙofar falon Fatima. Hakan ne ya tabbatar ma Amatullah fitowarta ya tsaya jira. Suna haɗa ido ya ɗan sakar mata harara sannan ya fara takawa yana hawa. Bayansa ta bi tana gimtse dariya. Ta shiga bedroom ɗinsa da sallama har ya fara ƙoƙarin cire babbar rigarsa. Sai da ya gama cirewa ya ajiye sannan ta ce, sannu da zuwa uncle. Ya amsa yana ƙoƙarin fara cire maɓallan rigarsa ta ciki. Juyawa ta yi tana faɗin, uncle, bara in je, idan ka gama sai na dawo. Da sauri ya riƙo hannunta ta dawo baya ya ɗan haɗe fuska kaɗan, idonsa a kanta. Mai da nata ƙasa ta yi tana kallon ƙafafunsa, duk kuma sai ta ji babu daɗi. Ta marairaice murya kamar za ta yi kuka, don ganin ya riƙe ta kuma ya yi shiru. Uncle, please, me ya faru? Ta ɗan so ba shi dariya amma sai ya kanne. Ya sa yatsu biyu ya ɗago haɓarta, idonsa ta ga ya ƙanƙance yana mata wani kallon da ya sha bamban da na kowace rana. Da sauri ta janye daga kallonsa, ya ɗan yi gyaran murya. Hakan ne ya sa ta dole ta kuma kallonsa. Girarsa ɗaya a ɗage ya ce, Khadija, kina son kishiyoyinki su raina ki ko? Cike da mamaki ta ce, uncle, kamar yaya? Kamar yadda kike nuna halin ko in kula a kan mijinki. Haka kika ga su Anisa na min? Sai da fa aka ce ki biyo ni kika taso. Da ba a ce ki zo ba, ba za ki zo ba kenan. Kanta ta girgiza masa alamar a'a, to me yasa ke ba kya koyi da su? Ina kallon ki kamar mai wayo amma ba haka ba ne ashe? A shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce, Allah uncle, ina jin kunya ne. Amma ka yi haƙuri, ba zan sake ba, zan canza insha Allah. Sai yanzu ta ga ya saki wani lallausan murmushi yana shafa gemunsa. Murya ƙasa-ƙasa tamkar mai gudun a ji su ya ce, kunya ce kawai matsalar ki my baby. Kar ki damu, zan canza ki da kaina ma kafin ki canza kanki. A kasalance ta ɗaga masa kanta saboda dukkan ilahirin jikinta ya mutu murus da salon na uncle. Ya ɗan murmusa tare da bata sumbata a goshi ya saki hannunta ya ci gaba da cire maɓallan rigarsa. Ita dai Amatullah kanta a ƙasa ta kasa kallonsa. Tsaf ya cire komai daga shi sai vest da boxer ya tako a hankali zuwa gabanta. Dukowa ya yi saitin kunnen tare tana jin saukar numfashinsa a dokin wuyanta ya ce, in dai kunya ce yau ɗin nan zan cire ta, kowa ma ya huta. Yana gama faɗa ya yi shigewarsa toilet yana wani murmushi mai ƙayatarwa. Rufe ƙofar ce ta dawo da Amatullah hayyacinta. Ta bi ƙofar da kallo tana ci gaba da juya maganganunsa. Sometimes takan yi mamakin uncle da halayensa. Gaba ɗaya ya canza mata yanzu, kai tsaye yake mata abubuwa ko kunya babu. Maganarsa ta ƙarshe ta faɗo mata a rai sai kuma ta ji gabanta ya faɗi. A fili ta furta, Allah ya sa ba abin da nake zaton ba ne. Ba ta bar wajen ba sai da ta ji motsin zai fito ta gudu falo. Bai yi mamakin rashin ganinta ba, don ya san dama ba za ta tsaya ba. Ɗan murmushi ya ci gaba da goge jikinsa da ƙaramin towel. Amatullah na zaune a falo ta ƙura ma TV ido. Sai dai a zahiri hankalinta ba ma a kansa yake ba, yana kan tunanin maganar uncle ne. Duk da wani ɓangare na zuciyarta yana faɗa mata ba haka ba ne. Jin an jawo ta ya saka ta yin firgigit ta dawo hayyacinta. Da sauri ta kalle sa duk da daddaɗin ƙamshinsa ya tabbatar mata shi ne. Bai yi magana ba sai hijabinta da ya cire. Kai my best, wai ina kika samu turaren nan mai narkar da ni ne? Ya yi magana cikin kunnenta. Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi. Kai uncle, naka ai ya fi nawa daɗi. Ya murmusa a karo na barkatai tare da kuma jawo ta sosai a jikinsa yana shinshinar wuyarta. Tuni ya fara sakar mata wasu zafafan kisses, daga haka aka koma abin da malam ya hana faɗa.
Tun fa Amatullah na kallon lamarin a matsayin ƙarami har ya koma fin ƙarfin tunaninta. Gaba ɗaya ya gama birkita. Boss baya ji baya gani ya manta fa Khadija ce ɗiyar brother. Sai da ya ruɗar mata da dukkan jiki. Sannan ya fara ankara a falo suke, kuma koyaushe cikin yaran wani zai iya shigowa, don ƙofar a buɗe take. Daga ita har shi tagwayen ajiyar zuciya suke saki. Jikin Amatullah sai ɓari yake yi, ta duƙar da kai tana kallon ƙasa. Shi kansa kunya ce ta kama shi amma sai ya fisge. Ya sauka ƙasa yana faɗin, "Sauko ki bani abinci, yunwa nake ji my best." Ya yi maganar murya a shaƙe tamkar mai mura. Tamkar Amatullah ta fasa kuka haka ta sako ta zuba masa sakwara da ta ji daka ta yi luƙui. Tuni ƙamshi ya gauraye hancin uncle har ma ya kagara da zufa ya fara zuba ma cikinsa. Ai ko ta sha mamakin yadda ta ga ya ci abincin sosai. Sannan bai matsa mata ba da ta ce ta ƙoshi. Sai ya tura mata leda ɗaya a cikin ledojin da Sahib ya kawo. Shiru tai tana kallon ledar, ya ɗago kai yana kallon ta. Suna haɗa ido ta yi azamar janye nata tana ɗan tura baki gaba. Ya yi murmushi mai sauti yana faɗin, "Gara ma ki ci yarinya, shi kuma bakin an jima kaɗan zai min bayani dalla-dalla." Kuma zumburo bakin ta yi, ya jawo ledar yana buɗewa. Kaza ce da ta sha gashi mai kyau sai ƙamshin daɗi. Ga kayan haɗi na musamman ta sha na salad, sai yogurt mai sanyi na Hollandia. Gabanta ya tura ya ci gaba da cin sakwararsa yana zuba mata santi. Tun tana gimtse dariya har ta fara yin ta a fili. Dole ya shagala a kallonta har ya kammala. Bata ko ci lauma ɗaya ba a kazar. Ya wanke hannunsa tare da ture kwanukan gefe ya jawo ta jikinsa. Da kansa ya ciyar da ita kazar. Tun tana basarwa har ta saki jiki ta ci. Shi ma yogurt ɗin ta sha babu laifi. Na ce habawa Ama, sai uncle ya miki irin ta ya Khalil na ciki da gaskiya. Ya tsare ki ki biya sa kazarsa tamkar yadda Sholi ta biya ya Khalil ita ma. Bayan sun gama ta tattara wajen ta ɗauki kwanukan za ta sauka da su. Har ta kama handle ɗin ƙofar ya ce, "Saura kuma sai na biyo ki yau ma." Shiru tai bata ce komai ba sannan kuma bata fita ba. Har ya ɗauke kansa ya kuma kallon ta. "Yaya dai?" Idonta tab da ƙwalla ta ce, "Uncle, yau fa su Anty Maijidda a nan za su kwana." "To sai me ya faru don a nan za su kwana? Hakan na nufin ba za ki kwana ɗakin mijinki ba kenan?" Kasa cewa komai ta ya ce, "Minti 30 na baki kacal. Idan za ki dawo ki zo min da Lipton." Kallonsa ta yi za ta yi magana ta ga ya kicin kicin da face, a sanyaye ta fice. Tana dire kayan a kicin Anty Maijidda ta shigo. Hannunta kawai ta kama ba tare da ta yi magana ba suka shige ɓangarenta. Mamaki ya kama Amatullah da ta tadda abubuwa a saman gadonta. Nan ma Anty Maijidda ba ta yi maganar ba. Ta ba ta abu a kofi ta ce ta shanye. Karɓa Amatullah ta yi babu musu ta shanye. Ta san dai Anty Maijidda ba za ta cutar da ita ba. Abin kam ya mata daɗi sosai kamar madara kamar waken suya dai. Kai ta gaza gane menene. Wani ɗan kaɗan kuma Anty Maijidda ta kuma bata, shi ma dai akwai daɗi. Ta bata wasu turaruka kala huɗu kowanne ta mata bayanin inda za ta shafa shi. Ko kunya Anty Maijidda ba ta ji, cewar Amatullah a zuciya. Maganar Anty Maijidda ta kuma katse ta, "Idan kin gama ki fesa wannan turaren, kuma dukkan jikinki, sannan ki saka wannan rigar barcin. Ga zani nan ga hijab ɗin. In kin yi kuma zan gane." Tana gama faɗa ta fice ta bar ta. Binta kawai Amatullah ta yi da kallo kafin ta tashi ta fara yin duk yadda ta ce. Cikin mintuna 20 Amatullah ta haɗe, ga wani ƙamshi da ya kusa buga min kwanya tana zubawa. Zani ta saka da hijabin da su ma ke ta ƙamshi sannan ta fito falonta. Tsaye ta yi tana tunani, wai kuma yanzu dole ne ta je fa gaban uncle a haka. Ita fa rigar barcin nan kunya ma take bata. Ko da yake ba za ta cire zani da hijab ɗin ba, ko me uncle zai mata. Da wannan tunanin ta nufi kicin, black tea ta haɗa masa kamar yadda ya buƙata. Ta ɗaura a kan ƙaramin tray ta fito. A falo suka ci karo da Anisa, kallon kallo aka yi ma juna. Amatullah ta wuce ba tare da ta tanka ba. Anisa ma ta shige nata ɓangaren rai a ɓace. A ganinta da biyu Amatullah ta mata haka. Ga wani ƙamshi na masifa da ya baje gidan a jikin Ama. Ta ɗan daɗe tsaye a bakin ƙofa tana ta saƙawa da kwancewa. Uncle kam duk yana kallon ta ta labule, don tun da ta fara tako step ɗin ƙamshinta ya iso masa. Ganin ta ƙi shigowa ya ce, "Ko na kawo miki bargon kwanciya my best?" Ai bata bari ya ƙarasa ba ta shigo falon. Kau da kansa yayi yana danne dariyar da ke taho masa. Shan tea yake yana satar kallonta sai da ya gama tsaf sannan ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Mintuna kusan 5 ya fito da alamar alwala ya yi. Kallonta ya ce, "Shiga ki yo alwala." "Uncle, na fa yi isha'i har shafa'i da wuturi ma." "Na sani ai, je ki dai ki yi." Bata kuma cewa komai ba ta je ta yo alwala a toilet ɗinsa.
Ya ja su sallah raka'a biyu ya ɗaura da addu'o'in fatan alkhairi da zaman lafiya a gare su da haɗin kan iyalansa. Ya yi addu'a mai tsawon gaske a kan mahaifinta har da 'yar ƙwallarsa kuwa. Amatullah kam kuka take yi reras har da shashsheƙa. Bayan sun shafa ya rungume ta yana lallashi da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Daga nan aka zarce da soyayya saboda kukanta ya kasa ƙarewa. Jin bakinsa cikin nata kuwa ya sa ta haɗiye kukan tilas. Abin da ya biyo baya kuma malam ya hana faɗa. Ganin fa za a yi abin kunya a falo ya cukwikwiyi kayansa suka yi ɗakinsa. Ina son bin su ina tsoron kar garin neman gira a rasa ido. Kafin ma na yunƙura na tashi na ji Uncle MA ya murza muƙulli alamar ba sa buƙatar kallon ƙurilla. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da kallon tashar Kundin Hausa Novels.